A buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban hukumar tace fina-finai. Wannan abin da ka yi na kama Sunusi Oscar, ka sani, mu ma mun sani, duniya ta san cewa zalunci ne. To ka sani, dama ce ka samu, ka mai da ita hagunka. Wallahi sai ka yi da damar abin da ka yi. Kuma wallahi, wallahi ba za mu yi ma biyayya akan wannan abin ba. Kuma ina gaya maka, shi wargi wuri yake samu. Ni Misbahu, ka kama ni, wallahi in ka ɗaure ni sai na ɗaure ka. Wallahi in ka ɗaure ni sai na ɗaure ka. Wallahi in ka ɗaure ni sai na ɗaure ka. Mu muke da igiyar ɗaure ka, kai kake da zunubin da za mu ɗaure ka a masana'antar nan. Siyasa ba hauka ba ce. Mutum bai da aƙida ko kuma a'a ra'ayi wani abu ne, halal ne hamayya a siyasar Najeriya.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. A yana son amfani da wannan dama domin wato aika saƙona ga jama'a, ko kuma more especially abin da ya shafe mu ne mu 'yan fim. Yana da kyau a ce duk lokacin da abu ya taso irin wannan, ko wani ya laifi ko ya karya doka, to yana da kyau a bi ta maslaha ta yadda doka ta tanadar, ba sai an ci zarafin mutum ba. A irin wannan abubuwa ne ya sa gwamnatin baya muka yi mata bore, saboda abubuwan da ake nuna mana mu 'yan fim, ana zuwa ana kama mu ba tare da dalili ba, ana mana abubuwa iri-iri, wanda kuma a wancan lokaci ni da kai muke tashi mu tafi gari-gari domin mu kwato wa 'yan fim ɗin na haƙƙinsu. Kai kake zuwa ka tashe ni da asuba ƙarfe 5, haka muka tafi Kaduna, muka je a wancan gwamnatin wanda yake ES a wancan lokacin yana yaƙan mu, haka muka je muna ta ƙoƙari mu ga cewa mun kwato kanmu 'yanci. A lokacin da muka gama portfolio gama zamanin Kwankwaso, ni ɗin ina ɗaya daga cikin wanda na ɗauki takarda na rubuta na wa Kwankwaso cewa lalle lalle in dai ana so mu a taimake mu 'yan fim, a baka sansu. A wannan lokacin Allah bai yi ba, ya ɗauki board member ya baka. So bai kamata a ce kuma kai da ni da kai muke wannan yaƙi ba, kuma a ce yau kai ka zo ka hau kujera kuma kana da same thing abin da wancan yake. To tsakani da Allah wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu gane cewa mu 'yan fim 'yan uwan juna ne. 'Yan siyasa ko da mun shigo muna musu siyasa, muna taimaka musu wajen kamfen, to bai kamata kuma mu manta da asalinmu ba. Ni ɗan siyasa duk inda yake, ko a matsayin president yake ko gwamna yake, bai isa ya haɗa ni da ɗan wasa ɗan uwana ba, kuma shi ne ɗan uwana. Kuma ni a wajena daraja ta ɗan wasa ɗan uwana ya fi nashi. Saboda haka yana da kyau mu dinga gane irin wannan. Amma wannan ba daidai ba ne, an yi ba daidai ba. Bai kamata kawai don mutum baya siyasa shi kenan a ɗauke shi a kulle shi. To magana ta ra'ayi, kullewa ba za ta canza komai ba, kashewa ma baya canza komai. Mutane nawa ne za a zo a ce su ce kalmar shahada kuma su ce sai dai a kashe su? So saboda haka aƙida aƙida ne. Ba zan taɓa manta ba wannan wasan da aka gama na mata ɗin nan na World Cup, aka zo aka saka ita ɗaya daga cikin captain ɗinsu, za a kai su wajen shugaban ƙasarsu na America, ta ce ba ta son sa, ba ta son ganin sa, kuma haka aka ƙyale ta bata je ba, kuma ba abin da aka yi mata, saboda ra'ayi ne. Bai kamata muna amfani da wannan damar ba. Censors Board ta Lagos, ban taɓa je an ce ta kama wani ɗan wasa ba wai saboda ya yi wani abu ko don baya ƙaunar gwamnati ko don wani abu. Yaya mu da muke nan arewa, mu da muke da musulunci, ya zama to musulmi dan uwan musulmi ne, mu ne za mu dinga irin wannan? Da an yi wannan sai a ce dan wani baya tare da wani, sai a je a kama shi, sai a wulaƙanta shi. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a canza. Ya kamata mu san cewa mu ƴan uwan junanmu ne. Kuma ni babu wani wanda zai zo ga mana. Saboda haka kaf industry ba na da wanda nake ganin sa as maki. In ma kai kana ganin kamar ni makiyin kare, wannan kai ka sani. Saboda haka ya kamata mu tashi tsaye. Duk irin wannan abubuwa a kama wani, wani ya fito yana murna, wannan ba daidai ba ne. Kuma in kana murna akan wani, kai ma zai zo wajen ka ne. So ba na fito ba ne wai dan ko ina da wani backup ko dan ina da wani abin nan, a'a, na fito ne kawai saboda gaskiya ce ya kamata a faɗa. Ba na da wani dogaro in ban da Allah. Ba na tunanin wani zai zo ya tsaya min ko wani abu, ko da ni ma ta zo kaina. Kawai na san abu ɗaya ne kawai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ne zai kare ni, ba wani abu. Amma gaskiya ta kama a faɗa, ba magana ba ne na shiru, kuma mu ba za mu yi shiru ba da irin wannan. Na gode. Assalamu alaikum.